Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wato na daɗe ina mamaki, ina ta zillimi cewar shin har za a iya samun wata 'ya mace da za ta fito ta samu zarrar da har za ta iya cewa jami'an gwamnati cewa 'yan balaja'u ne suka zagaye gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf, ta kwana lafiya lau ba tare da wani ya fito ya mayar mata da raddi ba, ba tare da wani ya fito ya bar ra'anta kansa da wannan magana ba. Abin ya daɗe yana bani mamaki ganin cewa muƙarraban gwamnati fa sun ji wannan magana ta cewa 'yan balaja'u ne suka zagaye gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf. To sai nake ta mamaki, a ya aka yi wayannan mutanen ba su ji ba ne ko kuma ba sani ba ne? Sai a yau ne na fahimta, na gane cewa lalle tabbacin waccan yarinyar da ko kuma wayancan yaran da suke wannan magana akan cewa 'yan balaja'u ne suka zagaye wannan gwamnatin, tabbas wayannan yara sun yi gaskiya. Domin ko yau gashi mun ga cikakkiyar balaja'u, mun ga cikakkiyar hau, mun ga cikakken hauka, wanda a zargin da ake akwai wani mawaki, akwai wani ko ɗan fim ne, dukkaninsu masu riƙe da mukami ne na gwamnati, su suka shiga, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka fitar da Murja, wadda yake a ranar da aka tura Murja gidan bursin, a ranar Murja ta fita. Aka je aka ɗauke ta a mota, aka je aka kai ta, a zargin da muke ma har da jiniya aka zo aka ɗauki Murja, aka kama mata hotel, aka je aka ajiye Murja a cikin hotel, take shanawa, ake ebo kuɗaɗe ake kashe mata, tana hutawa tana jin daɗi. Me ya jawo wannan maganar har aka zo aka ɗauke ta aka kaza kaza? Tabbacin cewa na ji, na yarda, na gamsu, lallai gwamnatin nan ta Abba Kabir Yusuf ta tara 'yan balaja'u, ta tara 'ya'yan marasa tarbiyya, ta tara 'ya'yan da suke ɓata 'ya'yan mutane. The ones abin da nake so mutane ma su gane a cikin wannan abin gaba ɗaya. Mu koma baya mu gano menene gabar Murja da jam'iyyar APC. Shine lokacin da aka kama ta aka yi mata gyaran tarbiyya, aka kai ta har gidan yari. A wannan lokacin da take tumbele, take zagi da a wannan lokacin da alfasadin Murja da rashin tarbiyyar ta ya kai, sai aka kama Murja aka yi mata gyaran tarbiyya, har Ganduje ya sauka wannan tumbelancin da rashin tarbiyyar ba ta yi. Wai wanne ƙoƙari ne da 'yan Kwankwasiya suke kiran wai Murja ta yi wa jam'iyyar su ne? Wanne ƙoƙari ne da har za a ce tun da kan mai girma gwamna suna jinjina Murja? Iskancin da tambelancin da shashancin. To Alhaji, da wannan nake dama, wannan dama ma nake amfani in ce ita ma wacce 'yan lesbian ɗin da aka kama, ita ma a sake ta, domin an saki Murja ma balata ne wacce 'yan lesbian ɗin. Wanda yake a wannan kafar kowa ya ji Murja ta ce duk wata 'yar kwalta, duk wata karuwa, duk wata 'yan lesbian ita ce babarta. To an saki babar 'yan lesbian, babar 'yan kwalta, babar 'yan rashin mutunci. To ina kuma ga amfanin ko dan ita wacce 'yar Ghana ce shi yasa ba a sake ta ba. So ita ma waccan kamar yadda aka saki Murja, ita ma sai a sake ta. Tunda an saki Magajiya, an saki uwar karuwai, an saki uwar 'yan balaja'u. So da haka duk mutumin da yake da hannu wajen zuwa ya fitar da Murja, ko ba a faɗa maka sunansa ba, sunansa cikakken fir'aunan zamani ne, ɗan balaja'u. Domin mu tun da muke a jihar Kano, raba da mu samu tsinan nan da baya kunya, baya da tarbiyya, practically baya tsoron iskanci, idan ka cire Barau ƙwallon shege, Murja zaka saka. Sannan duka mu dawo wannan magana ta 'yan balaja'u da aka yi akan Kwankwasiya, mu dawo kan waccan maganganun da wayancan yaran suke faɗa. Wallahi yanzu na ji, na gamsu, na yadda ni ma da su, na ba su yadda 100% lallai 'yan balaja'u sun zagaye wannan gwamnatin. Domin kuwa dukka kula, duk wata ƙasaitar cikakkiyar karuwa a jihar Kano za a ganta da jan mayafi. Duk wata cikakkiyar ƙasaitacciyar karuwa za a ganta a wannan da karuwa da ta ƙare mata da sabuwar karuwa da kai. Wallahi duk wata yarinya ma yau da Hizba take nema ido a rufe, 'yar Kwankwasiya ce. Yau ana neman irin su Shakira, 'yar Kwankwasiya ce. Yau ana neman su Murja ɗin, 'yar Kwankwasiya ce. Yau ana neman su G-Fresh, ɗan Kwankwasiya ne. Ko sati ba na ga bidiyon sa akan duk akan me yasa suke yin Kwankwasiya, saboda suna sa rai da himma cewa lalle a nan 'yan uwansu 'yan balaja'u suka tare. So da haka mu nan jihar Kano ce mun yi barau ƙwallon shege ma yayi ya huce. So mu kuma wannan rigima da wannan fitinar, wallahi ko za mu faɗi gaskiya a sa gaban mu gabas a yanka mu, billahi lazi mun shirya. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce kotu ta ce ba ita ta bada umarni a fitar da Murja ba. Jami'an gidan yari sun ce kotu ce ta bada umarni. Shin me ake nufi? Me ake nufi? Kenan shi kenan hukunci akan barayin kaji yake? Hukunci akan marasa galihu yake? In ka ji ana an kama mutum an daure shi kenan mutum baya da gwamnati, shi kenan shi shine dan iska? Wannan yarinyar ita ce za a ce wai a an fitar da ita? Saboda tana da dadiro a cikin gwamnati? Saboda tana da 'yan balajawa a cikin gwamnati? Saboda 'yan cikin gwamnati suna neman ta? Kirikiri da mutuncin mu da darajar mu a jihar Kano, Ana so a mai mana da Kano garin fasikai? Ana so a mai mana da gari center of zina? Ana so a mai mana gari wata camba ce ta karuwai? Karuwar Lagos ta taho, karuwar Kaduna ta taho, karuwar can har a dinga ɗaukan mukami ana bayarwa. To wallahi ƙalubale ga mai girma gwamna. Tun wuri mai girma gwamna ya barra'anta da wayannan mutanen. Jami'an cikin gwamnati, duk mutumin da yake mutumin arziki ya fito ya barra'anta kansa. Nan da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf shar, aka ce yan baljawo ne suka zagaye shi. Ni ne dan adawa, ni na fito ma nake kare Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na fito nake rantsuwa da Allah cewa Abba Kabir Yusuf ba mazinaci ba ne. Amma a yan Kwankwasiyar aka rasa wanda zai iya fitowa ya kare Abba. Aka rasa wanda zai iya fitowa ya kare gwamnati. Saboda sun yarda da cewa yes, yan balaja'un ne a cikin gwamnatin. Mu yan adawa ma muna kyautata muku zato. Ashe lalacewar ku ta fi haka. Tunda har yau da sahalewar gwamnati za a je a fito da Murja. Yau da sahalewar gwamnati za a ce rashin tarbiyya ya dora. Malam Ibrahim Daurawa, kana ƙoƙari 100%, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba fa da ka muke magana ba, kuma ba jahilai ne mu ba. Iyayenmu sun kai mu makaranta daidai gwargwado. Ko an gaya muku da ka muke zuwa yi magana? Ga magana ne daga kakakin kotu da ta yanke wa Murja kotu, Murja hukunci. Ku tsaya ku ji me ya ce.
Alƙali ya ce ya ɗaga sai ranar Talata zai yi ruling ya ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma a'a, ko ya hana. To kuma daga baya, kamar yadda kuke jin wannan abun, mu ma sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar yanci ta fita. To mu sani ba da dai an san kasan shi beli, wato damar ta alƙali ya so ya ba da ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi shine girma alƙali ya ce sai 19 ga wata za a dawo don ya yi ruling.
Idan alkali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu, wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu, ku daga ɓangaren ku, me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
To kun ji ba? Fi sabilillahi, tsakani da Allah. Ku ce babu sa hannun manya. An bi ta bayan fage an ba da belin yarinya. Mi magana a ce mana 'yan hasada, karuwai su zo suna zagin mu. Me riba ta in nawa Murja hasada? Riba ta Murja ta gyara. Ina da 'ya'ya, ina da ƙanne, ina da mata, su zama nagari. Kana nan kamar yadda ake ba da labarin Barau ƙwallon shege. Iyayenmu da kakanninmu suke ba mu labari, za a zo mu ma za mu zo muna ba 'ya'yanmu labarin Murja domin me ta zama izina a gare su, domin ba ta zama kyakkyawan ƙarshe ba inda ta sake ta mata aka wallahi. Duk wanda kuma yake da sa hannu akan fitar da Murja, insha Allah sai yarsa ta zama kamar yadda Murja take. Insha Allah sai ƙanwarsa ta zama kamar yadda Murja take. Insha Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu nake samun labari cewa wannan yarinya wai an neme ta an rasa a gidan bursin. Sai na ce ƙarya ne. Duk wanda ya san gidan bursin, a gaya mai wai a ce wai an nemi wani an rasa, ƙarya ne. An dai cika ta kawai. Ile kuwa zargin da na yi, wallahi cika ta aka. Saboda ni na san gidan bursin, gidan bursin duk na jihar Kano ɗin nan ba wanda ban taɓa shiga ba. Tun daga abin da ya kawo na cikin gari har cikin ƙauyukan nan, ba wata gidan bursin a jihar Kano da ban shige ta ba. Harkar da'awa tana kai mu, ba wani gidan bursin da ba mu sani ba. In aka kai ka, ai ba gidan, ba boarding school bace ba da za a ce mutum ya gudu, ƙarya ne. Yau wato ga gaskiyar magana na, shi mai shugaban masu kula da gidajen bursin ga maganar da'i. Cika ta aka yi tun a ranar Alhamis, kotun da ta tura Murja gidan bursin, kai gidan A, ita ta rubuto takarda da ta ce a cika ta, kuma suka cika ta. Saboda haka ba su yi laifi ba. To kira da zami guda ɗaya ne, ko in ce guda biyu. Na farko, muna lallasar malamin mu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kowa ya ga irin ƙudurin da ya ɗauko na saita Kano da bawa 'ya'yan cikin Kano tarbiyya. Amma an samu wasu munafukai zindiƙai, 'yan iska masu ɗaurewa ƙarya gindi, munafukai a cikin mutane, suna shiga suna yi wa mutane zagon ƙasa. Malam tun da aka kama yarinyar nan sai da ce kada wani ɗan siyasa ya shiga, kada wani ya je ice wai a ba da belinta, a bari a tarbiyantar da ita yadda ake tarbiyantar da ɗan kowa.
Amma saboda ita shafaffiya da mai ce, za ta fito ta yi iskancinta, amma saboda tana da manya, wannan ya nuna mana tabbas zargin da ake yi na cewa akwai waɗanda suka ɗaure mata gindi take wannan rashin mutuncin, to kaga yanzu ya tabbata. An ɗaure ta ga lokacin da aka ce za a ci gaba da shari'ar ta, amma an cika ta ranar Alhamis. Ubangiji, duk wanda ya sa hannu aka cika wannan bawan baiwa Allah, Ubangiji Allah ka jarabce shi da jarraba da ba zai iya da ita ba. Allah, in mai mulki ne, Allah ka ruguza mulkinsa. Allah ka wulaƙanta shi, in attajiri ne, Allah ka tarwatsa arzikinsa, kowane ne shi. Wannan wani irin cin fuska ne? ‘Ya'yan talakawa za a iya kama su a ladabtar da su, su shafaffu da mai ba za a iya ladabtar da su ba. Yanzu wannan baiwa Allah da aka kama, ita ba ta da kowa, ita za a hukunta ta. Ba ta da kowa, za a hukunta ta, amma ita shafaffiya da mai, saboda tana da wasu wanda suka ɗaure mata gindi, ba za a mata hukunci ba. Ba za a yi mata hukunci. Irin wannan fa shi ya jawo lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama a jahiliya, idan 'yan gidan manya suka yi laifi za a yi shiru, amma in 'yan talakawa suka yi za a je a hukunta su. Lokacin aka samu wata 'yar gidan manya ta je ta yi sata, aka je za a yanke mata hannu, suka ga 'yar gidan manya ce. Aka samu Usama bin Zaid, aka ce ya je ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi mata shafa'a. Annabi sai da fuskarsa ta canza. Ice yanzu haƙƙin Allah izartar da abu, kai ka zo kana neman ceto kana cewa kar a yi. Usama sai da igon mace ce wallahi da ya sani bai je gurin manzo sa. Ku duba yanda annabi yake son Usama bin Zaid, ku duba yanda yake son sa. Annabi ya ce masa wallahi ko Fatima bintu Muhammad ta je ta sata, wallahi sai na yanke hannunta. Amma yanzu an samu wasu tsinannu la'anannu ƴan iskan gari lalatattu matsiyata sun zo suna ɗaurewa ƙarya gindi. Ubangiji, duk wanda ya shiga ya hana a tarbiyyantar da yarinyar nan, Allah ka tsine mai albarka, kowane ne. Muna lallashin kuma malam a ci gaba da aiki, mu ƴaƴan talaka duk wanda aka kama a ladabtar da shi sanka ake. Wallahi sanka ake, ba za ka san Allah ladabtar da kai ba, ba za ka san sanka ake ba sai ran da aka dora ma tukwane.